Ba zai gyaru ba, abu ya lalace shi kenan, mun sami ne zuciya ta mutu kenan, an zira ido. A'a, zai gyaru cikin sauƙi, yan uwa, sauƙin da in mun same shi wannan gyaran, to lalle za mu tsira, za mu hau tudun mun tsira daga halin da yau muke ciki. Abu na farko, mu tuba, mu koma zuwa ga Allah tawbatan nasuha, mu koma mu ji tsoron Allah, kowa ya koma ya duba gidansa, mu duba unguwanninmu da layukanmu. Wannan harkar shaye-shaye ba za ta kai mu ga mun tsira ba. Sannan kuma da yawa unguwannin da suka magance matsalar nan, su suka tashi suka haɗa kansu suka magance ta. Ba wai a'a, lalle gwamnati suna nasu, 'yan sanda na nasu, NDLEA suna nasu, amma ba za su iya ba sai da haɗin kanmu. Domin yaron ka, kai ka san ɗanka, an san ka kai mai gidan, an san uwarshi, an san uban shi, an san layin. Duk waɗannan aka tashi za koma ga Allah. Kuma Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai taɓa canza mutane halin da suke na tsiya sai sun canza da kansu. In an canza, an tashi, sai a magance, mu magance unguwar Hotoro, a magance Kano, a magance arewacin Najeriya, sai mu zama tattalin arzikinmu ya kyautatu, tsaronmu ya kyautatu. Amma kullum yara suna ta shaye-shaye, wallahi za mu halaka. Ya za a ce irin dauloli na kafirai irin Amerika wai suna yaƙi da kayan maye da kayan shaye-shaye, amma mu nan arewacin Najeriya, garin musulmi, kuma wai ana nema a bar kayan maye ya zama ruwan dare? Ina masu kuɗinmu, ina masu mulkinmu, ina 'yan siyasarmu, ina sarakunanmu, ina malamanmu, ina al'ummanmu? Wajibi mu tashi mu yaƙi wannan matsala. Abu na biyu shine imani, kyakkyawan imani mai ƙarfi a zuciya da aƙida kyakkyawa. Waɗannan a karantar da su a makarantu, a wurin huɗuba, a wurin halka ta ilimi, duk wasu hanyoyi, gidajen rediyon mu, a karantar da mutane mecece aƙidar musulunci, menene imani, dan da su annabi ya fara. Annabi da ya zo ya samu ana irin wannan taɓargazar, su ya fara gyara zukatan mutane da imani ya ratsa su, suka aje makami, suka aje gumaka, suka zo suka bi Allah, suka bi manzo. Daga nan ya zama sojojin manzo masu imani ne, 'yan sandansa masu imani, 'yan kasuwansa, shi nan ƙasa ta tsarkaka. To mu ma muna so sai mun dawo wannan hanyar ta biyu. Ta uku shine damuwa da matasanmu, ilmantar da su da fuskantar da su da shaggala su da abin da zai amfane su na aikin yi da sana'a da jawo su a jiki. Ba wai mu wanci kalar da su ba 'yan shaye-shaye ne sun, a'a, ai wannan 'ya'yanmu ne, jininmu ne, kuma jikinmu suke. Mu jawo su don a raba su da wannan fitina. Abu na huɗu shine iyaye, ku ji tsoron Allah. Wallahi tallahi, duk uban da ya haifi 'ya'ya, nauyi na kan shi, nauyi na kan shi. Dole muraƙaba, ina ɗanka ya shiga, ina ya fito, waye abokin shi, wace ce ƙawarta, me a jakarta, me a wayarsa, me yake a ɗakin shi. Wajibi ka riƙa wannan, kana nasiha, kuma ka haɗa da addu'a irin taka ta uba wacce take tasiri ga ɗa, addu'a mai kyau. Haka nan mummunan addu'a tana tasiri ga ɗa, to ka yi mai addu'a ta gari. Abu na biyar, yan uwa, taimakekeniya da ya kamata a yi, abin da ake ce ta'awun tsakanin malamai da masu da'awa da hukumomi da society gaba ɗaya, sai an haɗa kai da hukumominmu. Mu sani lalle mun haɗa kai, to za a magance wannan babban bala'i, wanda wallahi in aka ci gaba da wannan shaye-shayen, to abin da zai faru shine yaƙin basasa. Wancan group sun ƙarfi, sun tara makamai, za su iya fita su auka ma can wancan group, wancan can ba wancan, shikenan babu sauran zaman lafiya cikin al'umma. Matasa da sun motsa sun rasa kuɗi, sai su ɗau makamai su auka ma al'umma. Kun ga abu ya lalace. Abu na ƙarshe, yan uwa, waɗannan illoli, manya-manyan illoli, za a yaƙe su ne yaƙi mai ƙarfi, ba wai na suka ce a yi magana yau, wata ɗaya, wata biyu a watsar ba. Wannan huɗu ba matashiya ce wacce dole ne mu tashi. Na farko, a buɗe ƙofar tuba ga waɗannan masu harka. Sayarwa yake yi, dila ne shi, ɗan ƙaramin dila ne, a shi sha yake yi, kawo mashi ake, duk kowaye a jawo su a ce ƙofar tuba a buɗe take, domin Allah gafurur rahim ne. Allah ƙofar shi bai kulle ta ga duk wanda ya laifi in ya tuba. Haka annabi ya ce duk bani adam masu kuskure ne, mafi alherin masu kuskure masu tuba. Abu na ƙarshe shine mu sani Kama masu laifin bayan an yi wa'azi, an gargaɗe, an yi wa'azin, an ce su tuba sun ƙi, to dole ne a kama masu laifin, masu shigo mana da ita ƙasar nan, masu shigo da ita garin Kano. Lalle gwamnati ta tashi duk yadda za ta yi a kama su, bayan an kama su a hukunta su.